Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗanda suke amfani da Facebook, wato Facebook account, suka je suka verifying kuma sun tabbatar da cewa an fara biyan su, amma ba su san yadda za su sauke kuɗaɗen su ba. To gaskiya ne, dole sai kun tanadi wani abu da ake kira da Meta. Meta gashi na wannan abin shine Meta. Ga Meta nan, wannan shine Meta Ad kenan. Wato Meta Ad, ta nan ne zaka shiga, zaka ga abin da ka samu, kuma zaka ga nawa zaka yi yanda zaka yi ka sauke kuɗaɗen ka ba tare da ɓata lokaci. Wasu so da dama abubuwan suna ba su wahala wajen sauke, za su ga kuɗin ya shigo amma ba su san yadda su sauke su. Wasu kuma balance ɗin su ma ba sa gani. Amma in kana da Meta, Meta za ta baka sauƙin ka ga abin da ka samu, wanda gashi nan total, ga kuma total amount spend da abin da ka kashe. To a nan ne wannan babu campaign ko ɗaya, ba mu da page ma a nan gurin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To a nan ne gaskiya Meta, duk wani wanda ya verify na account ɗinsa na Facebook, to kamata ya mallaki wannan Meta ɗin nan. Shine yana da matuƙar amfani Meta ɗin nan. Gashi nan, wannan shine a taƙaice ba tare da ɓata lokaci ba. Meta Facebook account gashi nan, create me yanas what me. To dole dai sai ka yi amfani da Meta Ad in dai kana so Facebook su fara biyan ka. Shine dalilin da yasa zaka ga kana ta abubuwa amma kuma Facebook gashi dai kai kana samun biyan amma baka ganin ana biyan ka. To baka amfani da Meta Ad gaskiya, shine dalilin. Ka je ka sauke Meta Ad ka fara aiki da shi, shine zaka ga canji. Mun gode, sai an jima.